'Yan ɗariƙa to 'yan biɗa ne daga cikin sufaye, amma sufaye ba a same su da wata aƙida daga cikin aƙidojinsu wadda ta saɓawa aƙidar salaf ba. Yanzu za ka ji wannan sufin yana tuhumar wani malamin ahlus sunna ma saboda ya danganta musu wata aƙida wadda ba tasu ba. Ga misali don ku fahimta. Al-imamu Ibn Jarir Tabari da ya zo cikin wani littafi nashi yana lissafa aƙidojin mutane, sai ya ce sufaye gaba ɗayansu sun yadda cewa za a ga Allah a duniya da lahira. Sai Malam Muhammad Abu Abdullah Ibn Khafif sai yake cewa gaskiya wannan yana nuna cewa Ibn Jarir ya jahilci aƙidar sufaye. Na'am, daga cikin waɗanda ake danganta su ga sufaye za ka samu sun yadda ana ganin Allah a duniya, ana gani a lahira. To menene abin nan Ibn Khafif yake cewa? Sai ce waɗannan ba sufaye ba ne. Ya ce ba sufin da yadda za a ga Allah a duniya, duk sufi ya yadda a lahira za a ga Allah. To kaga kenan yanzu aƙidar sufaye ta yi daidai da aƙidar salaf. To amma duk inda ɗan ɗariƙa yake a duniya ya yadda ana ganin Allah a duniya, ana kuma ganin shi a lahira. To wannan aƙidar biɗa ce, saboda hadisin Muslim da yake cewa ala innakum la tarawna rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga ubangijinku ba har sai kun mutu. To yanzu wannan hadisi ya tabbatar da ba za a iya ganin Allah a nan duniya ba. To sufaye su ma sun ce ba za a iya ganin Allah a nan duniya ba, malaman salaf su ma sun ce ba za a iya ganin Allah a nan duniya ba. To su wane ne suka ce za a iya ganin Allah a nan duniya? Su ne waɗanda suke danganta kansu ga sufaye, don haka suke cewa ɗariƙun sufaye. Na san da yawa ahli sunna ba su faɗaka ga wannan haƙiƙar ba ta cewa akwai bambanci tsakanin sufi da ɗan ɗariƙa. Hatta su kansu 'yan ɗariƙu da yawa ba su san haka ba. Don haka sufi daban, ɗan ɗariƙa daban. Wato sufi su ne waɗanda asali suka ɗauki wannan tafarki na bin shari'a sau da ƙafa a bisa ilimi, a bisa tafarki wanda yake ya gabata daga malaman da suka gabace su. Don haka zaka ga Junaidu yana cewa mazhabuna muqayyadun bil kitabi was sunna, mu hanyar mu mun ƙayyade ta ne Qur'ani da sunna kawai. Wa man la ya'rifu al-kitaba wala sunna fala yaqrabanna mazhabana. A wata riwaya daga gare shi, wa man la yahfaz al-kitaba wala sunna fala yaqrabanna mazhabana. Wanda duk bai iya Qur'ani da sunna ba, wanda duk bai haddace Qur'ani da sunna ba, kada ya kusanci mazhabin mu. Maganar Junaidu kenan. Karanta littafin Ibn Taymiyyah, ainihin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Idan kun fahimci wannan, to kun ji yadda sufaye suke kenan. To amma 'yan ɗariƙa fa, to karanta abin da Sawi ya faɗi cikin tafsirin shi, shi kuma sai ya ce li'anna al-ihtijaja bi aslil kitabi was sunna min usulil kufri. Kafa hujja da Qur'ani da hadisi to yana daga cikin tushen kafirci. To kaji 'yan ɗariƙa kenan. Don haka Sawi ɗan ɗariƙa ne, ba sufi ba ne. To kun ga wannan haƙiƙar da nake ta jan hankalinku a kanta ba ku faɗaka da ita ba. Don haka 'yan ɗariƙun sufaye daban da sufaye. Shi yasa su kansu ba sa cewa kansu sufaye kai tsaye, sai dai su ce su suna bin ɗariƙun sufaye. To tana da ma'ana maganar.